Allah, mu ce Allah ka bamu. Allah, dan darajar sunayenka, dan isan mulkinka, dan darajar al'arshinka. Allah, muna tawassali da ƙaunar da muke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka maida Kashim Shettima da shi da Ahmad Bola Tinubu shugaban Najeriya kafin wannan lokaci. Aka yi ku Allah ya cika mana buri. Muka zo muka yi sujjadar shukuru, muka gode wa Allah cewa ba basirar mu bace, ba kuma iyawan mu bace, ba kuma kuɗi ne ba. Amma waɗanda suka dogara da kuɗin ya suka kasance? Sun kasance cikin ɓacin rai. Saboda menene? Sun yadda wayansu ne zai ba su dukkan abubuwan da suke so su samu, ba Allah ba.
Amma wannan wani zai ce fahimtar ka ce, tunda su suna ganin sun yi aiki a ƙasa na neman al'umma su sahale musu kuma suka samu wannan damar, amma yanzu suke ganin kamar an yi wa.
Alhaji, mun fi su aiki a ƙasa, domin me isa muka ɗauko Sanata Kashim Shettima, ɗan albarka, wannan ita so a gidan ilimi, ita so a gidan tarbiyya, ita so a cikin gidan gudunmawa, ita so a cikin gidan girmama al'umma, ita so a cikin girmama Allah da manzansa da sarakuna da talakawa da menene, da muka ɗauko shi. Ai wannan Allah ne ya alƙawarin da sai Bola Tinubu ya zama, ba dan ya ɗauko Atiku ba, dan ya ɗauko mataimakin shugaban ƙasa ba, ai da mun sha wahala. Yau da a ce wani Kirista muka ɗauko a arewa, ‘yan arewa musulmi ba za su taɓa yadda su zaɓai ba, amma sai suka zaɓi Kashim ɗan albarka, domin munan arewa gaba ɗaya Tinubu muka yi. Tinubu ko mun yi shi don wa? Mun yi shi don Kashim. Wannan shine nasarar da aka samu, kuma gobe ma nasarar tabbata za ta in za a sake wani zaɓe da yadda Allah subhanahu wata'ala. Malamai sun yarda da Kashim, sarakuna sun yarda da Kashim, sannan talakawa sun yarda da Kashim. Kafin waɗannan mutane ma Allah da manzansa sun yarda da Kashim. Da ba su yarda da Kashim ba, ba za su ba shi mulki ba. Shi yasa mu kullum abin da muke cewa, kakanmu ta yanke saƙa da Allah Ubangiji ya fito mana da Kashim a arewa, ya zama jagoran arewa, sannan ya zama kuma shugaban tafiyar arewacin Najeriya. Tunda yau komai girmanka, duk isarka, duk burin ƙasarka, a ƙasan Kashim kake a arewa. Haka nan Allah ya rubuta. Haka kuma duk isarka a demokuraɗiyya, ina tabbatar maka Kashim shine oganka a arewa, kowaye kai. Don haka kaga wannan zaɓi ne na Allah, kuma umarni ne na Allah. Shi yasa nake ta ganin baikon Atiku yana ta ɓata kansa lokaci. Magoya bayansa duk ya hana su bacci, ya hana su cin abinci, ya hana su su huta.
Ana fafutukar ƙwato 'yanci ko?
Sun sa duk Ina, ai ba shi da yanci wa. Yanzu kai saboda Allah ka ce Atiku ina neman yancin al'ummar Najeriya, ai kai ma ka san kakka yaudari kanka a matsayinka na ɗan jarida.
Ba mutum ne da yake ƙoƙari da mun ya zo ya hidimta wa al'ummar
Ko alama, Atiku yana so ya buɗe wasu al'amura da zai haɗa kamfanoninsa da kashi sai abokanansa. Maganarsa da bata ice ko zai mutu sai ya azurta abokanansa da arziki. Kaga kenan wannan hurumi ne na Allah, amma Atiku ya ɗora kansa.
Eh, amma ba yana nufin hanyar mulki ba ko?
Yau da a ce ina zuwa, ya ce ko zai mutu idan ya zama shugaban ƙasa sai ya azurta abokanansa. To Atiku, tunda ka ce zaka azurta abokananka, me isa kai ba za ka azurta kanka da cin zaɓen ba? Ya kamata sai ka binciki kanka, me isa ba za ka azurta mutane da kai kanka da cin zaɓen ba? Don haka aƙidar Atiku aƙida ce ta buƙatar kai da ƴan uwansa da abokanansa da ƴaƴansa. Ta sha bamban da watan aƙidar Sanata Ahmad Bola Tinubu shugaban ƙasa da mataimakinsa Kashim Shettima. Wannan ta bambanta tsakaninsu. Kuma shi Allah baya sabon aiki. A wai kai Atiku kana mamakin maye dalilin da Allah ya mai da Kashim mataimakin shugaban ƙasa? Kai ba kai tunanin maye dalilin da Allah ya mai da kai gwamnan Adamawa, daga ƙarshe ya mai da kai watan mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ba? Kai baka tunanin wannan? Kai fa Allah i ba. To ina kuma idan an yi maganar Kashim, idan an yi maganar mu'amala, an yi magana ta asali, an yi magana watan ta dangi masu albarka, kai Allah i ba. Ai sai kai tunanin cewa Kashim Allah zai bashi, domin duk abin da kake tunani na kai ɗan North East ne.
Mai girma shugaban ƙasa, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ninka ka 100%, kuma tsakaninka da Kashim Shettima kamar sama ne da ƙasa. To don haka menene za ka tsaya kana ta amina? Allah ya yi Kashim, Allah ya ce Kashim zo ka rufe wannan watan ƙwarya da nake son ka rufe ta. Allah ne ya fafa wannan ƙwaryar. Kashim kuma zai rufe ta, yanzu ya rufe ƙarama. Wallahi ina gaya ma da yadda Allah subhanahu wata'ala, uwa inda muke magana da kai sai na zo na ce maka to ya ban gaya maka ba yau nawa ga wata? Yau 8 ne. To haka zan zo in gaya maka in ce ga Kashin Allah ya mai da shi shugaban ƙasa. Lokacin A'a, mu tuni ma aiki ya gama da yadda Allah subhanahu wata'ala.
Kuna wannan tunanin kenan.
To aikin me muka yi wa Allah da ya ɗauki kwamishina ya bashi? Aikin me muka yi wa Allah da ya ɗauki gwamna ya bashi? Aikin me muka yi Allah da ya ɗauki sanata ya bashi? Aikin me muka yi Allah ya ɗauki mataimakin shugaban ƙasa ya bashi? Yanzu lamba ɗaya ya rage kuma sai ya hauta da ƙarfin ikon Allah, ba wannan ya isa. Kuma Atiku, ka daina sa zuciya da wani maganar da wani maganar da wani maganar wani mulki nan gaba. Jambal kalam mutane ba za su yi ka ba, saboda waccan addu'a kowa tsoro yake kar ta shafe shi, waccan addu'a ta waliyai. Haka kawai ije ita wahala ba gaira ba dalili, a je a sa shi kiwon menene, kiwon damo. Sai da bayan ya makance kuma damo a sa damo kiwon menene ake cewa, a sa damo watan kiwon wake ne kenan. An ce sai da damo ya makance sai wake kuma ya idanu. To don haka menene wani abin nan? Allah ya sa ya ɗaukaka mataimakin shugaban ƙasa, mutumin kirki, ɗan albarka, ɗan asali, mai tausayi, wannan isan Najeriyar gaba ɗaya. Kai shekara 8 ɗin ma da kai Atiku, na yi mamaki da baka san Najeriya gaba ki ɗaya ba, domin baka haɗa kan mutanen arewa gaba ɗaya ba. Sai ka ringa tsatsalla mu, ka ringa rarraba kawunan mu saboda biyan buƙatar ka. Biyan buƙata kuma a wajen Allah take, ba a wajen ka ba. Da kai da ƴan koranka da wane ne, ku haƙura, ka koma ka je ka ringa yin zikiri a masallaci, shi ya fi maka alheri, tunda da baka samu damar yi ba Atiku.
Gashi kuma fa yana ta gayyatar waɗanda aka fafata a zaɓen nan da su, irin su Peter Obi da irin su Kwankwaso, akan a zo a tafi domin ƙwato wannan abu nasu da suke ganin cewar an yi musu kaka gida.
Shi ke dan ai tsarin mulki ya bashi dama ikira su ma, ba ma su ba, ikira dukkan wasu mutane. Allah zai canza wani abu? Wallahi ba zai canza ba. Ba taron dangi ba, ko taron kasuwa za su yi. Wallahi mun fi ƙarfinsu da yadda Allah subhanahu wata'ala. Dukkansu mun fi ƙarfinsu duka, kuma babu wannan Allah bai kifar ba. Ya ɗaukaka Ahmad Bola Tinubu a cikinsu, ya kuma ɗaukaka mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Ko yau yana Kogi ina kamfen na zaɓen takarar gwamnanmu a Kogi. Shi mai girma radiyallahu anhu Kashim Shettima. Mutumin kirki kenan, mutumin albarka. Wannan isan arewa, isan mutuncin arewa, isan mutuncin addinin musulunci, isan mutuncin addinin kirista, isan mutuncin waɗanda ma ba musulmi ba.
Amma fa kwamanda, kar a ce kana tuya kana mantawa da albasa.
Wace iri albasa?
Kashim ɗin nan fa shine shugaban kwamitin tattalin arzikin wannan ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu haka kowa yana ganin abin da yake faruwa a tattalin arziki. Yanzu haka gidajen mai an ce ma yawancinsu duk a rufe suke, saboda an samu kai a cikin tashin farashin ita kanta dalar Amurkan da suke amfani da ita wajen siyo man, wanda idan sun siyo asara za su yi.
To ka san wani
A hakan kake tunanin har za a iya kammala wannan wa'adin na mulkin har shi ya zo ya gaji mulkin ƙasar?
To ai A to waye yake bayarwa ba Allah ba?
Eh, to amma an biyo hanya?
Waye ina zuwa Sarki goma, zamani goma. Ubangiji yake cewa ya rantse da lokaci. Wannan lokacin ko su Kashim suna nan ko su Kashim ba sa nan, sai wannan lokacin ya zo. A akwai lokuta da yawa na rashin jin daɗi da izo lokacin shugaba Muhammadu Buhari. Kowanne shugaba sai Allah ya jarabe shi da wani abu da zai jarabe shi, za a ce a mulkinsa ne, amma Ubangiji ba zai fasa aiko da wannan abun ba. Ƙarya ne, babu wannan isa, duk surutun mutane. Na yarda fetur ba daidai ba ne a takura a talakawa. Kuma ni ina kira ga shugabannin Najeriya, rashin bin doka a tabbatar da ita, ita ce ta sa waɗannan masu gidan man suke irin wannan iskancin inda suka ga dama. Saboda ba don wani abu ba, yau da a ce gwamnati za ta ce to Ba mu ƙarin mai ba. Duk wannan i ƙara mai za a rufe gidan mansa. Wannan kuma duk ya rufe mai, ina zaton sai ya yi tsada, ice a rirrife ina da mai, to a soke lasin ɗinsa gaba ɗaya, babu maganar tara. Inda ƙasa za a ɗauki aka shi kenan, amma ƙasa ce ta zama kamar wata irin ƙasa da kowa da kowa yake yin abin da iga dama. Wannan ba daidai ba ne. Dukkan ƙasa da ka sani a duniya doka ce take tafi da ita. To mu kuma sai dai ka ga doka a rubuce, amma babu tafi da ita a zahiri. Amma in ba haka ba, mai gidan mai ya isa ije i kulle gidan mai? Billahi azim, ni ne shugaban ƙasa, wannan lasin ɗin wallahi sai dai su nemi wani gaba, sai na yi cancel ɗinsa.
Ta wannan ɓangaren gwamnatin taku ta gaza har ya janyo masu gidan man suke cin karensu babu babbaka kenan.
To ai idan ka fahimta, sai ka duba ka ga baya ya aka yi. Haka nan aka yi sama da shekara 20 waɗannan suna cin karensu ba babbaka, saboda ba dan wani abu ba, ƙasar cin hanci da rashawa ya mata yawa. Wannan shi ne dalili, cin hanci da rashawa ya mata yawa. Sama da shekara 20 ana matsalar man nan tun lokacin Abacha. Kaga sai ka ɗauka wajen shekara 30. Kaga PDP ta yi 16, sannan mu mun zo mun yi 8. Nawa kenan? 24 ko? Sannan kuma ga Abdulsalamu ya zo ya yi menene? Haka nan abubuwan suke tafiya saboda rashin doka da oda. Ƙasa ce da ake ba al'umma alfarma mai yawan gaske. Wannan ba daidai ba ne. Kuma duk alfarma da za a bayar, mai isa ba za a ba talaka alfarma ba? Mai isa ba za a kyautata talaka rayuwarsa ba? Mai isa ba za a tsare mutuncin talaka ba? Mai isa ba za a ba ɗan talaka ilimi ba? Mai isa ba za a ba